A gaskiya duk wanda ya ɗauki bidiyon Babiyana ya kawo shi social media don ya ci mutuncinta ko ya tozarta, ya kawo tsiraicinta don jama'a su kalla su mata dariya, ita ma a ce ai a matsayinta na queen of update yanzu ita ma ga yana ana updating ɗinta, bai kyauta ba. Shawarar da zan baki Babiyana shine ki je kotu, ki maka wanda ya fito da bidiyon ki. Ai kin san kowa yake ka tura mawa, kin sani, kin san kowa ne ne. Idan mijinki ne ki maka shi a kotu. Bare ma bana tsammanin mijinki zai iya yin wannan abu, amma maza dai sai a hankali, kowa da irin halinsa, zuciya ne kowa da irin tasa. Sannan idan wani saurayinki ne kika tura mawa, tsakanina da Allah ki je ki maka shi a kotu, kar ki bar shi, a ɗaukar mataki a kai, sannan a yanke hukunci mummuna, sannan kar ki riga mai duk irin magiyar da zai bi yana roƙonki. Sannan mata, ina jan hankalinku a nan, ku kiyaye da ɗaukar tsiraicin kuna tura wa mazaje. Ku kiyaye da tsiraicin ku da kuke ɗauka kuna tura wa mazaje. Kunnen ƙashin da ke gare ku, ku yi wa kanku ƙiyamun laili, ku rufa wa kanku asiri. Kun san inda Murja ke burge ni? Duk haukan Murja, irin wannan abin bai taɓa fitowa ba nata. Ba za ta taɓa yadda ta bar irin wannan kuskuren ya fito ba. Shi sa I salute you, Murja. Duk abin da kike baki taɓa fitowa kika fitar da jikinki irin haka ba. Idan ma ya fito, to mu dai ba mu gani ba, kuma ba mu ji labari ba. Allah ya sa mu dace. Kakki haƙura wallahi. Masu son growing account ɗinsu, ku je cikin mutanen da nake following, ku following mutum 10, za su yi maka follow back. Idan ka zo comment section, aje comment ɗinka, kai following ɗin account ɗin mutum 10. Ka danna hoton nan ka shiga live ɗina. Yanzu nan idan ka gama live sai ka sake dawowa cikin hotunan ka ƙara rubutu. Ni na gaya maka an dinga bin account ɗinka kenan kamar yaƙi.